Ƙungiyar matasan Arkilla da kewaye, wanda aka yi wa suna da Aidar, ta gudanar da taron ƙarshen shekara a ɗakin taron da ke makarantar Umaru Ali Shinkafi da ke a jihar Sokoto. Taron na ƙungiyar Aidar ya samu halartar manya-manyan mutane da dama daga wurare daban-daban, wanda ya haɗa da Durumbun Sokoto, Alhaji Bala Abubakar na uku, Profesa Bunza da sauran manya-manyan mutane.
Sunan wannan ƙungiyar, ƙungiyar cigaban matasan Arkilla da kewaye. Bilhaƙi ko zama ɗaya aka taron mu haka, waɗannan matasa sun cika burinsu kuma buri ya cika. Domin idan kuna kulawa da ƙungiyoyin cigaba, in an samu mutum 10 ko mutum 5, alhamdulillah.
Ya shahi matasa a gwamnatanci, cewa kowane yanki ya kamata a samu haziƙan matasa waɗanda za su tashi su nuna hanyar direction ɗin da suke son a taimaka musu. Wannan shi zai sa za ka ga waɗanda suke da wannan kishin sun shigo sun tallafa, domin mun san matasa su abin da suke da, suna da lokaci, suna da ƙarfi, amma kuma ba su da abin da za su gudanar da abubuwa waɗanda ya shafi a kuɗi ko wani abu na logistics.
A wajen taron bikin ƙarshen shekara na ƙungiyar, an karrama wasu muhimman mutane da suka daɗe suna yin hidima a unguwar.
Ya mika wannan kyautan karramawa.
Haka kuma a wajen taron mun samu tattaunawa da wasu muhimman mutane domin jin ta bakinsu.
A taƙaice, gaskiya mun ji daɗi, mai murna, kuma wannan abun ya nuna cewa mutane na ɗaukar da irin abubuwan da suke yi, musamman wanda aka karrama, an yi la'akari da irin gudunmawar da suke ba da a cikin al'umma, wanda ya sa suka ba shirya wannan taron na shekara-shekara kuma suka karrama su.
Dai dalilin da ya sa muka shirya wannan shine ga cewa mun jawo matasan. In ka lura yanzu matasa mafi yawanci ba su da ra'ayin dogara da kansu. Kowane ya raja ga ainihin misali da a bashi ga banza. Dalilin mun tara wannan taro mu domin ga cewa mun jawo ra'ayin yaran mu matasa ta hanyar cewa kowane matashi zai tsaya da kanshi, ya dogara da kanshi ba tare da ainihin ya nema ga kowa ba.
Bilyaminu Abdullahi, Hausa Bakwai, daga jihar Sokoto, tarayyar Najeriya.